Nake kira ga a hukuma lalle lalle da duba wannan abun da dubun dubatan matasa da aka dakatar da su. Waɗannan matasan ka dakatar da su, me kake tsammani ba su da sana'ar da za su yi? A duk lokacin da aka ce mutum ba shi da sana'a, zuciyarsa za ta dinga raya mashi wani abu mara daɗi. Ga abin da suke samun abinci a kai an dakatar da su ba tare da an samar da wata sana'ar da za su yi ba, ko kuma an canza masu waje. Muna kira da hukuma da su neme mu, su zauna da mu, a zo a zauna, su fito mana da tsare-tsaren da za su ce mana ko ku yi kaza ko kar ku yi kaza.
Bayan cikar makonni 2 da ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike da ya ba 'yan gwangwani na su ainihin dakatar da sana'ar su ko kuma dakatar da su da ya yi, a jagororin wannan ƙungiya sun ziyarci DW Hausa domin tattauna batutuwan da suka shafi aikace-aikacen ƙungiyarsu da kuma wannan dakatarwa da minista Abuja ya masu. A daidai wannan lokaci muna tare da Comrade Aminu Soja, a wani babban jami'i daga cikin ƙungiyar 'yan gwangwani na arewacin Najeriya. Comrade Aminu Soja, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka dai, Abdullahi Jani.
A taƙaice, gashi wannan wa'adi da ministan Abuja Wike ya sanya na dakatar da ainihin sana'ar ku ta gwangwani a babban birnin tarayya Abuja. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan dakatarwa da aka yi muku?
To, ba mu yi aune ba, katsam kawai sai muka ji a ministan Abuja Honorable Nyesom Wike ya ce ya dakatar da mu daga sana'ar da muke yi ta gwangwan, wacce aka fi sani da jari bola, na tsawon sati 2. Dalilinsa shine ana vandalization, ana sassace a murafin kwata ɗin nan da aka saka da wanda aka fi sani da manhole. Ba su gayyace mu ba, sai muka ji dakatarwar kai tsaye. A cikin lokacin da suka dakatar, sun kafa task force, sun fita operation waje-waje har suka shiga kasuwar Diye-Diye. Kuma da suka shiga kasuwar Diye-Diye sun samu wannan manhole ɗin a rumfar wani wanda ba mutumin mu ba ne kuma ba irin masu sana'ar mu ba ne. Dama shekarun baya lokacin da aka tsangwame mu muka kafa tarko, an taɓa kama a wannan Diye-Diyen. Disan wannan kasuwar Diye-Diyen su suke fenti, suke daɗa siyar da shi, suke siyarwa da gwamnati. Mu abin da muke amfani da shi, abin da aka daina amfani da shi wanda ake kaiwa a narka shi. To kaga ba su fitar da wannan rahoton ba, amma akan idon mu aka yi wannan abun. Sannan sun tare motocinmu wanda aka kai su gaban ministry, aka dinga sauke su ɗaya bayan ɗaya, ba a samu abin da ake nema ba kuma aka sake su. Na je na zauna da police commissioner, ya gaya mana cewa za su yi operation na sati 2. Muka ce to shikenan, muna sauraron su. Shine suka fara wannan operation ɗin. To daga cikin operation ɗin nasu suna bi kangwaye kangwaye da gidajen bolan, suna kwashe wa mutane kayayyaki. Akwai mutumin da aka ce an kwasan maka kaya sama da na naira miliyan 50. Kaga ba mu san ma inda ake kai kayan nan ba. A menene dalilin kama kayan nan? A kaya ne exhibit ne? A abin da muka ji suna faɗa, wai sun buɗe kasuwa bayan an dakatar. A da wannan nake so na yi amfani da wannan dama na jawo hankalin a gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi. A wannan sana'ar da muke yi sana'a ce halastacciya, babu doka da ta haramta wannan sana'a da muke yi. Kuma ba iya Najeriya ake wannan sana'a ba, a duk duniya ake wannan sana'a, wata kusan yanzu ita take riƙe da tattalin arzikin duniya, wato recycling business da kuma waste management. Duk kamfaninnikan nan da kake gani da ake sarrafa abubuwan masarufi da kayan da muke bayarwa ake yin shi, kama daga rodi, su tukwane da robobi da duk abin da ka sani ana amfani da shi na amfanin ɗan adam. Kai banda ma wanda ake amfani da shi a nan gida Najeriya, waɗannan kayayyakin ya ma fi ƙarfin kamfaninnikan Najeriya, fita ake da shi, musamman irin su robar a table water ɗin nan da kwalaye da wannan export ake yi. To katsam kawai sai wani ya tashi ya ce ko ya dakatar.
Da sana'ar gaba ɗaya, ko kuma ya zo ya ce ya hana ko ya rufe kasuwanni ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Hujjar kawai shine akwai bara gurbi a cikin mu, a cikin masu sana'ar. Ba ma musun cewa akwai bara gurbi, kamar duk kasuwa da ka sani, duk al'umma. Babu crime free society a duniya, babu a crime free society a duniya. Dole ana samun bara gurbi. Mu muna iya ƙoƙarin mu wajen kakkaɓe wannan bara gurbin, wanda mun kakkafa task force a bakin kasuwanninmu wanda muke kama waɗannan yaran muna miƙa wa hukuma. Amma wani lokacin sai ma ka miƙa, baka san wanne tudu wanne gangare ba, sai ka ga an saki mutum. A wannan shi yake
Amma Comrade Aminu Soja, akwai kamar yadda kai magana cewa ko kuma kai zargin cewa 'yan task force suna bi suna kama mambobinku. Ana magana cewa kamar cikin wannan wa'adin na dakatarwar ne da shi ministan Abuja ya sanya, wasu daga cikin 'yan kasuwarku ko kuma mambobin ƙungiyarku suka yi kunnen kashi, suka je suka riƙa buɗe kasuwanni suna ci gaba da hada-hada ba tare da bin umarnin ita gwamnati ba.
Eh, wannan abin da suke zargi kenan, amma ba za mu tabbatar da hakan ba saboda mun tuntuɓe su. Wasu ma abin da aka nuna cewa shagunan ma an shiga wajen su ne ba da izini ba ake kwasa kayan saboda ba sa nan. Wannan kuma gaskiya bincike ne zai tabbatar da wannan, amma mu a namu binciken ya nuna ba su taka umarnin gwamnati ba.
Eh, amma kai ma cikin bayananka ka yi zargin cewa kamar akwai waɗansu bara gurbi daga cikin ku da suke ainihin haramtacciyar sana'a ko kuma suke ainihin aikata ba daidai ba cikin wannan sana'a taku. Me kuke domin ganin cewa kun
Eh, na faɗa na ce a ban ce daga cikin mambobinmu wasu bara gurbi ba ne, cewa ne babu sana'ar da ba a samun bara gurbi. Sannan shi ne dalilin da ya sa muka ce ba ma gaddama cewa idan da bara gurbi a cikinmu, amma muna ƙoƙarin zaƙulo su muna miƙa wa gwamnati a duk wanda muka samu da wannan laifin.
To yanzu wace shawara za ku ba gwamnati dangane da wannan dakatarwa da ko kuma yes, wannan dakatarwa da taima ainihin sana'a ku a babban birnin tarayya Abuja?
Muna jawo hankalin gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, a ta duba wannan dakatarwar da ta yi. Ta dakatar da dubun dubatan mutane ne, in ba mu ce miliyoyi ba. In aka ce an dakatar da waɗannan mutane daga sana'arsu, wannan zai taɓa tattalin arzikin ƙasar. Kamfaninnikan nan da ake kaiwa kaya duk za su samu short of supply, kayan zai yanke masu, kuma masu saka hannun jari ne daga ƙasashen waje, kamfaninnikan nan za su iya rufewa. Sannan dubun dubatan mutane za su rasa sana'arsu, matasa za su rasa abin yi. Abin da ya kamata gwamnati ta yi shine regulating, ta fito da dokokin da zai yi regulating ɗin sana'ar, ba wai ta ce ta dakatar ba. Wannan babu wata dokar da ta ce gwamnati kawai ta dakatar da sana'a da ake yi. Wannan kamar sun shiga hakkinmu, sun shiga fundamental right ɗin wanda ya bamu dama mu yi sana'a kuma a ko'ina. Babu wata dokar da ta haramta wannan sana'ar. Wannan sana'a, kamar yadda na faɗa, duk duniya ake yin ta, ba iya Najeriya ba ne. Sana'a ce ta waste management, amma mu saboda ana ganin ko mutanenmu a cikin datti, cikin bola, shine ake underrating ɗin abin da muke yi, kamar ana ganin abin ne cikin ƙasƙanci. Ba a san cewa kusan kashi 30 zuwa 35 na tattalin arzikin ƙasar ya ta'allaka a kan sana'ar ba ne, kuma yana riƙe da dubun dubatan matasa da masu scale har ma da medium and big scale na kamfaninnika da suke juya tattalin arzikin ƙasar. Kuma ka zo ka ce lokaci guda ka dakatar da wannan sana'a, ina ganin gwamnatin tarayya ya kamata ta duba wannan abun, wanda wasu ma sun fara zargin cewa wannan dakatawar kamar ana targeting ɗin wasu al'umma ne, kamar yadda aka ce an dakatar da mabarata, an dakatar da masu tallace-tallace, sannan da kuma mu, wanda muke ganin cewa kamar ana target ɗin wasu al'umma ne na musamman saboda
A Comrade Aminu Soja, akwai wani labari da DW Hausa ta karanta a cewa kamar mambobinku ko kuma wani ɓangare na mambobinku sun garzaya kotu domin kalubalantar wannan mataki. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan zuwa kotu?
Eh, wanda ya tafi kotu shine Barista Abba Hikima, kuma kowa ya san Barista Abba Hikima Lauya ne da yake kare a hakkin ɗan adam. A ya shi Barista Abba Hikima, da inda aka ga ya ga an nema a yi zalunci ko kuma wani rashin gaskiya, to yakan garzaya kotu. Ya garzaya kotu ne ba da ya tuntuɓe mu ba, sai dai kawai ganin zaluncin da ake so a yi, ana kama mutane ana kwashe masu kayayyaki. Wannan shine dalilin da ya sa ya tafi kotu, kuma ba da iya sunan mu ya tafi kotu ba, har da mabarata da kuma masu tallace-tallace. Shine dalilin sa na tafiya kotu. Mu ba mu kai ga tafiya kotu a ƙungiyance ba.
To yanzu wane saƙo gare ka ga ainihin hukumomi dangane da wannan dakatarwa da aka yi muku?
To hukumomin, ina kira ga hukumomi da su gaggauta buɗe wannan a kasuwa, saboda ya tsayar da kome cak, daidai da mutanen da suke wucewa ba a garin Abuja ba da suke ɗauko kayayyaki daga garuruwa, an hana su bi ta garin Abuja, ana kama su. Sannan kuma jami'an tsaro bara gurbi suna shiga rigar wannan abun, suna zuwa suna zaluntar mutanen, suna karɓar kuɗaɗe a wajensu da sunan cewa a sun kama su ko kuma sun fito, alhalin ba fitowa suka yi ba. Akwai task force ɗin da suke yi, amma duk wasu hukumomi yanzu jami'an tsaro suna bi wajajen mutanen mu, suna amfani da waɗannan dama suna zaluntar mutanen mu. Shi yasa nake kira ga a hukuma lalle lalle da duba wannan abun da dubun dubatan matasa da aka dakatar da su. Waɗannan matasan ka dakatar da su, me kake tsammani ba su da sana'ar da za su yi? A duk lokacin da aka ce mutum ba shi da sana'a, zuciyarsa za ta dinga raya mashi wani abu mara daɗi. Ga abin da suke samun abinci a kai an dakatar da su ba tare da an samar da a wata sana'ar da za su yi ba ko kuma an canza masu waje. Muna kira da hukuma da su neme mu, su zauna da mu, a zo a zauna, su fito mana da tsare-tsaren da za su ce mana ko ku yi kaza ko kar ku yi kaza. Kamar mu mun fara fito da tsari cewa idan wannan yaran ne da suke yawo da buhu su ne ba sa so su dinga gani, to mun fito da tsarin kura wacce muka mata lamba. Yaran da suke yawo neman waɗannan kayayyakin su ma za a yi masu lamba, za a yi rijistar kowa da kowa da kowane kango, wanda an samu matsala za a samu easy identification. Wannan shine kira ta ga hukuma da su fito su zauna ma da ƙarfi da ƙarfe da su a yaƙi wannan ta'annatin da ake cewa, amma ba a ce an dakatar da wannan sana'a ba. Duk duniya ana wannan sana'a, ba inda aka dakatar da ita, ba inda ake kai mata hari sai nan ƙasar Najeriya, saboda rashin sanin darajarta.
Tunda kai ma ɗin ka aminta cewa kamar akwai bara gurbi a cikin kowace sana'a ma, wani kira za ka yi dangane da mambobinku na dokoki da ƙa'idojin da kuke shimfiɗawa da kuma waɗanda gwamnati ke shimfiɗawa?
Kana daɗa maimaita cewa na aminta akwai bara gurbi. Babu bara gurbi. Muna cewa bara gurbi su ne suke shiga rigar sana'a suke aikata laifi. Ban ce da bara gurbi a cikinmu ba. A muna kira dai daga mambobin ƙungiyarmu da su dinga kiyayewa lokacin siyan kaya, su san a wajen wa za su sai kaya, kuma idan suka ga wani mai laifi ya kawo masu kaya, su kama shi su miƙa task force ɗinmu, task force ɗinmu kuma su miƙa wa jami'an tsaro, saboda kowa ya zauna lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.